Alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba ne da daura da muke yi ta hukuncin wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma adalcin da ainihin musulunci yawa ainihin wato wanda ba musulmi ba, insha Allahu ta'ala. Na'am, yanzu za mu je a gaba ta gaba insha Allahu. Gaba ta gaba shine a manhuwan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Wane ne annabi mafi girma ɗin nan? Amma a ina? Fil yahudiyya wa nasraniyya. Wane ne manzon Allah a wajen Yahudawa da wajen Kiristoci? Amma Kiristoci na gari da Yahudawa na gari, amma ma anbiya iha alaihimus salatu wassalam, a gaban ma annabawansu. Waye manzon Allah a wajen Yahudawa? Da Annabi Musa. Waye manzon Allah a wajen Kiristoci? Da Annabi Isa. Mu ba mu buƙatar mu san waye manzon Allah, dan mu dama muna bautar Allah ne a bisa saƙon manzon Allah. Amma yanzu muna son jama'a su san cewa waye manzon Allah a wajen wa'innan annabawan Allah da kuma Yahudawa. To ga abin da Allah ya ce. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a cikin suratul Arafi: wa khatara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 don su je a wajen Allah, wato su je miƙati. Falamma akhadhatkum ar-rajafatu, yayin da ainihin wato girgizar ƙasa ta kama su, ƙala sai Annabi Musa ya ce: rabbi law shi'ta ahlaktahum wato min qablu wa iyaya. Allah, da ka so ma kana iya halakar da su kafin yanzu, ni ma ka halakar da ni. Amma Allah, a tuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna? Allah, za ka halakar da mu saboda laihin da ainihin wawaye daga cikin mu suka yi? In hiya illa fitnatuka, wannan ba komai ba ne illa fitinaka, jarabawa kace, tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u, wadda kana iya wato batar da wanda ka so da ita, ka kuma shiryar da wanda ka so da ita. Anta waliyuna faghfir lana, Allah kai ne waliyi muka yi muna gafara. Warhamna, ka ji kamu, wa anta khairul ghafirin, Allah kai ne mafi alherin masu yin gafara. Wa katub lana fi hadhihi dunya hasana, ka rubuta mana lada a wannan duniya, wa fil akhirati, ka rubuta mana lada a lahira. Inna hudana ilaika, Allah mu mun koma zuwa gare ka. Qala azabi usibihi man ashau, Allah ya ce to azabata ina samar da ita ga wanda na so. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci dukkan komi. Fasa aktubuha lil ladzina yattaqun, zan rubuta ta ga waɗanda suke tsoron Allah, zan rubuta rahamata ga masu tsoron Allah. Wa yutuna zakata, kuma suke ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, wanda suke yin imani da ayoyinmu. Su waye wanda suke imani da ayoyinmu a cikin Attaura? Su ne allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya. Ana ji kuwa? Wannan fa Annabi Musa ne fa aka saukan mashi da Injila da Attaura ake wannan magana. Allah ya ce waɗanda za a rubuta ma rahama ta Allah, masu tsaye da sallah, masu ba da zakka, masu imani da ayoyin Allah, su ne allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, masu bin manzo annabi ba ummi, allazi yajidunahu makatuban indahum, wanda suka same shi rubuce a wajensu, fit taurati wal injili, a cikin Attaura da cikin Injila. Ku kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama, duk wani ba Yahudi, duk wani Kirista wanda yake da ilimi, to ya isko sifar manzon Allah da bushara ta manzon Allah a cikin Attaura idan ba Yahude ne, a cikin Injila idan Kirista ne. Mi annabi yake masu? Ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'itha wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Allah ya ce su wa'annan mutanen wato suka bi shi, suka bi annabi, suka isko shi a rubuce, yana umartu da aikin alheri, yana hana su mugun aiki, yana halatta masu abubuwa na halal, yana haramta masu haram da miyagun abubuwa, yana cire masu nauyin da aka ɗora masu canda da ƙuƙumi.
Da kunci da aka saka masu wanda da yana tare da su. Sai Allah ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi. Yahudawa da Nasara ake nufi ba, ba wai mu ake nufi ba, ana ba mu labarin Yahuda da Nasara. Yanzu mu karanka mu za mu yi koyi ne da abin da aka umarci Yahudawa da Nasara game da Annabi Muhammadu. Fallazina amanu bihi, wanda suka yi iman da shi, wa azzaruhu, suka ainihin karfahe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa taba'un Nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukan mashi, ulaika humul muflihuna, wa'yancan su ne masu cin nasara. Kina duk in ba Yahude ne, in ba Nasari ne, yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya zama cikin masu cin nasara. Wannan shine abin da Yahudawa suka sani, shine abin da Kiristoci suka sani nagari. La ilaha illa qul ya ayyuhan nasu, ka ce ya ku ainihin mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, allazi lahu mulku samawati wal ard jami'an, baki ɗaya, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda shi Allah shi yake da mulkin samai da kasai. La ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta sai shi, yuhyi wa yumitu, Allah shine mai rayawa mai kashewa. Fa aminu billahi, ku iman da Allah, wa rasulihi, da manzansa, annabiyil ummi, annabi ɗin nan ba ummi ba larabi, allazi yuminu billahi, wanda shi kanshi annabin yayi iman da Allah, wa kalimatihi, yayi iman da kalmominsa, wattabi'uhu, ku bi shi, la'allakum tahtadun, dan za ku ci nasara. A cikin wannan aya mun ga cewa da mu musulmi da Kiristoci da Yahudawa, duka abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce mu shine mu kare Annabi Muhammad, mu taimake shi, mu tsare mutuncinsa, mu bi abin da ya zo da shi, abin da ya hana mu mu hannu, abin da ya ba mu umarni mu yi. Da haka kare manzon Allah ba aiki ne na ustazai kawai, a'a, aiki ne dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ke cewa, al-Imam Bagawi ya faɗi wata magana a nan inda yake cewa a cikin Suratul Fatahi, qala ta'ala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce ya turo annabi mai shaidu, mai bushara, mai gargaɗi, lituminu billahi, dan ku yi imani da Allah ta hanyar manzanci Annabi Muhammadu, wa rasulihi, da manzansa, wa tu'azziruhu, ku ainihin karfafe shi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, wa tusabbihuhu, ku ainihin tasbihi ga Allah, bukuratan wa asila. Al-Imam Bagawi da ya zo fasara wannan wuri sai ya ce qauluhu azza wa jalla wa tu'azziruhu, ya ce fihi thalathatu awjihin, ya ce akwai fasarori guda uku a wurin. Yace ahaduha tuti'uhu, qalahu ba'd ahli lugha, ma'ana tu'azziruhu ma'ana ku bi shi. Athani, na biyu, tu'azzimuhu, ku girmama shi, qalahu al-Hasan wal Kalbi, wannan fasara Hasan da Kalbi kenan. Athalithu, na uku, tansuruhu wa tamna'u minhu, ku taimake shi kuma ku kare shi, ba za ku miƙa shi a ci mutuncin shi ba. Wa minhu at-ta'ziru fil hudud li'annahu mani'un, qalahu al-Qatami. Da haka ake kira at-ta'zir a ɓangaren hudud, abin da Qadami ya faɗa kenan, cewa an hana aikata wani abu. To za a cikin wannan ayoyi me suke nunawa? Manzon Allah me ya cancanta ga wanda yake Kirista ne da wanda yake Yahude ne, muddin dai suna da hankali, ballantana musulmi, mi manzon Allah ya cancanta? Shine a kare shi, a kare mutuncinsa, a daraja shi, a mutunta shi, ba maganar zagi a ciki. Allah ya kare mu. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku yadda idan kuna magana kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzan Allah. Wala tajharu lahu bil qawli, kai in za ku yi magana ma kar ku bayyana da zance, ka jahari ba'dukum li ba'din, kamar irin yadda sashen ku kuke bayyanar da sashe wa zance, an tahabada amalukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai rushe ba tare da kun sani ba, za ku ridda. Ku kalla daidai da magana za ka yin kwatsatsa hatta yanzu a gaban a cikin masallacin manzan Allah, idan ka je nan daidai makabartan manzan Allah inda manzan Allah yake kwance ɗakin Aisha, da shi da Abubakar radiyallahu anhu da Umar radiyallahu anhu, idan ka yi kwatsatsa a wannan wurin, To ba za ka bar wurin kana musulmi, za ka kafirta. Kaga ba maganar zagi ba, kwatsatsa ma a gaban manzon Allah kafirci ne. An tahbada amalukum wa antum la tash'urun. Allah kiyaye. Sai Allah ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, wa'inda idan za su yi magana sukan rintse muryoyinsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wa'inda su ne wa'inda Allah ya cika zukatansu da ainihin taqwa. Dan haka a yanzu haka malaman sunna dan haka idan ana kiran sallah to ba wanda zai sake magana, saboda me ake karantawa? Hadisin manzon Allah ake karantawa, magana annabi ake karantawa. Sai dai aka ce mi ka bibiyi ka koyi abin da mai kiran sallah ake yi ko. To da haka idan ana karatun hadisi, haddathana wani, haddathana wani, qala qala rasulullah, kowa shiru zai yi. Da haka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a fadar shi a lokacin da yake karantawa, aka ce zaka isko mutane kamar an dora musu tsuntsaye a kansu, kamar suna da tsuntsaye a kansu, suna tsoron idan suka motsa tsuntsun zai tashi. Haka za su yi gasake suna saurarin manzan Allah, domin kar su ba za su ɗaga muryarsu da saboda kada manzan Allah ya ji ƙarfin muryarsu ba. Ɗaga murya a gaban manzan Allah kafirci ne, to ina magana kuma zagin sa? Jama'a kuna ji da kyau? Musulmai a ce wai musulmi ya zagi manzan Allah, wai an ɓata mashi ya zagi manzan Allah. Haba, wannan irin musulunci ne wannan. Ulaika allazina imtahana la qulubuhum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Suna da gafara a wurin Ubangiji. Ka zo a wajen manzon Allah ko ana karatun hadisi ka yi shiru, ba za ka daga murya ka ba, Allah ya yi maka alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. To ga wani ɗan ɓangaren ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Masu kiran ka bayan katanga mafiyansu ba su da hankali. Shi yasa nace maku wanda yake zage manzon Allah to ba kowa ba ne illa mahaukaci ko kuma kawai mai girman kai. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da ma sun yi hankuri ka fito da yayi alheri a gare su, wallahu ghafurur rahim. Da haka aka ce hatta a ladabi na malamai, malaman sunna, bai kamata ka zo karatu ba, malam ya sanya maka lokacin karatu, ka zo karatu ƙarfe 2 sai ka isko malam ya dan kishin gida, bai kamata ka yi mai sallama ba. Ka bari ya farka mana, shi yafi a ka'idar da bi. Ai mun karanta littafin a nan cikin wannan masallacin ko karatun ta'allil muta'allim tariqat ta'allum. Sannan sai Allah ce innamal mu'minu allazina amanu billahi wa rasulihi, wa'inda suke imani da Allah da manzansa, wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan suka kasance tare da shi akan wani lamari da ya hada su, lam yadhhabu, ba za su tafi ba hatta ya ta'adhinuhu, sai sun nemi izinin sa. Kaga girmamawa kenan ko? Innal ladhina yasta'dhinunaka, wa suke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi, wa ina su suka yi iman da Allah wa rasulihi da manzansa. Fa idza ta'adhanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izininka daga wani ɓangaren sha'aninsu, fa dhal liman shi'ta minhum, kai izini ga wanda ka ga dama daga cikin su, wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku yadda ku sanya kiran da kuke wa annabi Muhammadu bainakum a tsakaninku, ka du'a ba'dikum ba'da. Kiran manzon Allah ba kamar kiran kowa ba ne. Balantana a ce zagi jama'a, kira na manzon Allah shi din ka kira shi da daraja, to kiran ma sai ka yi hattara dan kaka kafarta. Kada ya alamu allazina yatasallaluna minkum liwaza, Allah ya san suke zare jiki su zare su tashi tahiyar su babu izini. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi, lalle wanda suke sa'an umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, wata musiba ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Hatta tashi fadar manzon Allah annabi na nan, to munafukai ne suke laɓewa bayan fila, su laɓe bayan wani sai su zare jiki su fita, sai munafukai. Amma mumuni bai iya tashi, ko fitsari yake ji zai ci gaba da riƙe fitsarin nan, ko kuma ya nemi izini. Idan ya nemi izini, in Allah ya ga in annabi ya ga dama ya yi mashi izini, ya ce to tafi, sannan sai ya ce to Allah ya gafarta maka. In kuma annabi bai ga dama ce tsaya nan, to in ko annabi ya ce tsaya, to kuma Allah zai maganin fitsarin. Saboda akwai inda tashin su a wuri matsala ce. Haka ladabi, mu an ladabtar da mu yadda ya kamata a tafi da annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala al-imam al-Baghawi, ba sai mun karanta wannan ba.
Fa aqulu ha huna bi mil'i fami. To a nan da wa'annan dalilai da muka karanto na darajar manzon Allah, kaɗan daga ciki, kaɗan kaɗan daga ciki, za mu iya cewa da cike da baki, bi'isatil hayatu ala wajhil ardi yasubbu nabiyyana wa rasulana wa shafi'ana man sha'a wa yakuffu anhu man sha'a. Tir tir da rayuwa akan bayan ƙasa idan dai har manzon Allah, annabinmu, manzonmu, mai cetonmu, ya samu wani matsayi a duniyar da muke rayuwa, wanda ya ga dama ya zaga ya zaga, wanda ya ga dama ya kame harshen sai ya kame, to wannan rayuwar ba ta da amfani a bisa bayan ƙasa. Duk wata ƙasa, duk wani al'umma da aka waye gari manzan Allah ya sauko daga inda yake a wurin Allah rabbul alamina da a wurin al'ummar musulmi, a ce mai zagi ya zaga, mai bari ya bari, to wannan rayuwa ba ta da amfani a bisa bayan ƙasa. Kwarai kuwa. To saboda me? Saboda abin da ya gabata cewa zagin manzan Allah zagin addini ne gaba ɗaya. Fasabun nabi, mai zagin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, la yakhlu an kaunihi yahudiyan aw nasraniyan aw majusiyan aw zindiqan aw mulhidan. Duk wani wanda zai zagi manzon Allah ko ya taba shi, to ba dai zai fita ba, in ma dai ba yahude ne ko kirista ko ba maguje ko zindiki ko mulhidi. Fa hukumu man ta'ana fi janabir rasulil a'zami sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun zo akan daga cikin hukunce hukunce na muka guda huɗu ko? Hukuncin wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ar-riddatu, shine ridda, in kana musulmi, idan musulmi ne. Thumma al-qatlu al-qatl, sannan kuma kisa, kuma babu yahiya. Wa kadhalika al-kafiru, haka kafiri, yuqtalu, ana kashe shi, illa an yuslima, sai dai idan ya musulunta. Shi wannan shine hukunci kawai. In musulmi ne ya hada abu, zai hada abubuwa guda nawa? Guda biyu, ridda da kuma me? Da kisa. In kuma kafiri ne, dama kafiri ne shi ko menene? Kisa. Amma in ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, sai ya ce to ka sha, wannan kalma ta cece ka, saboda al'islamu ya ju ma qabalahu. Jama'a, ina fata an ji ko? Wallazi yatawalla al-qatlu qatla hum wulatul umuri, wa'inda suke jagoranta kisa ɗin nan, da wanda an musulmi ya zage manzan Allah, da wanda akahiri ya zage manzan Allah, ko da an amana ne, wa'inda suke jibinta kisa din, to su ne wulatul umuri, gwamnati. Gwamnati take kisa. Wa huwa al-asl wal ahsan, kuma wannan shine asali kuma shine mafi kyau. Illa idza kanat al-hukumatu la taqumu bi tanfidh al-i'dami alayhi, sai dai idan an waye gari hukumar ba ta iya zartar da kisa a kan shi, to a nan fal ummatul islamiyatu taqumu bi idamihi himayatan an baydati din Islami. Idan an waye gari gwamnati ba ta yi, to a nan dole ita hukumar musulmi, ita al'ummar musulmi gaba ɗaya ta yi ittifaki, ta yi dubaru, ta yi shiri, ta yi tsari na kashe duk wanda ya taɓa manzon Allah, idan hukuma ba ta yi. Amma haƙƙin wane farko? Wannan babu ja ga kowa, kowane musulmi a duniya ba ya da ja haƙƙin kashe wanda ya zage manzon Allah, namiji ne ko mace, kahiri ne ko musulmi ne. In kahiri ne, sai in ya musulunta to za a bar shi. To hukuncin kashe shi ko kuma haƙƙi wanda adda haƙƙi wanda yake da hurumi shine ita gwamnati. To amma idan gwamnati ba ta yi, yawa ba ta kashewa, to wajibi ne ga al'ummar musulmi su su kashe shi. Amma kashewa ɗin kama a'a, in amkana zalika, idan haka ɗin ya yiwu, da hayaniya, a'a ba da hayaniya ba, babu zanga-zanga, ba za ku zo ku yi zuga ba ga za ku je gidan wanda ya zagi Annabi Muhammadu ku kashe shi. Ba a yin haka nan. Ba za ku tura wata dawaga ba ku je ku ce yanzu bari ku zo da ashar da waye za ku ƙone wanda ya kashe, wanda ya zagi manzon Allah. Idan kuka yi haka, za ku yi ta'addanci, domin ba za a yi kujera ku 10 za ku je ku kashe ke mutum guda, sai face an samu wanda daga cikin ku ya fita daga cikin doka, ko saboda fushi ya fita daga hayyacinsa ya wa wani wanda bai taɓa manzon Allah ba ta'addanci.
Ga ka'ida ta musulunci, wannan wanda ya taɓa manzan Allah to shi ne za a aika lahira, shi kaɗai. Ba a taɓa kowa, ba za a ƙona gidan kowa ba, ko gidan shi shi ɗin bai kamata a ƙone ba, latana kuma in an kashe shi a ce a ƙone shi. Ba a ƙone shi, kashewa kawai za a yi. Sa'an nan idan an kashe shi kuma ba za a banka ma shagonsa ko gidansa wuta ba, haramu ne, duk wannan haramu ne gaba ɗaya. To kenan al'ummar musulmi idan gwamnati ba ta kisa, to me ya kamata ita ta kisa ko? To amma a bisa me? A bisa tsari. Kuma wallahi mutumin da ya zage manzan Allah gano shi za a yi, za a ci gaba a yi ta mutaba'a nashi, a yi ta mutaba'a, ana bin sa a hankali, ana bin sa a hankali, har a samu lokacin za a kashe shi ba tare da wasu sun sani ba ma. Kwarai kuwa, amma dole ya mutu. Kuma wannan shi ya yi tasiri. Amma ka zo kawai shikenan an zagi manzo Allah, haya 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 haya, an kashe an ƙone, ina ba shi da wani amfani. Domin dole an yi ɓanna, an sa'a ma shari'a Allah. Shi ɗaya za a kashewa, kuma ba za a ƙone gawar shi ba. Haramun ne a ƙone gawar musulmi, mutum wanda aka kashe, ko anne ne ko musulmi, ba a ƙone gawar shi. Kashewa za a yi kawai, shi kenan an huta. Shi a hukuncin shi, kada ka ƙara, kada ka yi abin ta'addanci. Amma bisa mi? Bisa tsari. Ina bar jama'a sun ka kenan muna buƙatar jagoranci ko? A tsakanin mu al'umma muna buƙatar jagoranci tare da ainihin sirri, tare da sirri mai zurfi. Kuma wannan shi zai sa mutum yana tsoron ya taɓa manzon Allah. Dan yanzu idan ya taɓa manzon Allah bai san suwa yake tare da su ba. Dan idan ya taɓa Annabi Muhammadu, ka gane? To waɗanda suke kusa da shi su za a kai ma labari. Ce to wannan wane kaza wanda yake aiki tare da kai wuri kaza ya zagi Annabi Muhammadu, ya tabbata ba kazafi ba ne. Ce to a shikenan magana ta kare ko? Eh, shikenan. Ba wanda ya sani. Yawwa, kwatsam kawai sai kawai an kama shi da kisa. Kuma ba wai duka na kisa ba, a'a, kisa kawai. Idan akwai kisan kisa, akwai kisa na ladaba, kisan kisa za a yi mashi kawai. Idan aka cafke shi da kashi da ya ji an cafke shi ya san kawai ya bar duniya. Haka aka yi mai. To kun ji, haka ake mashi. Jama'a na fata an gane ko? Saboda aka sai kawai an ce an kashe wani, a ya taba zagin Annabi Muhammadu. Can sai ga an kashe wanci, a ai ko ta taba zagin Annabi Muhammadu. Can sai ga an ce an kashe Salman Rushdie, eh, ya ko taba zagin Annabi Muhammadu. Kun gane magana ga? Haka ake yi. To kaga wannan shi zai ba mu dama duk wanda ya taɓa manzon Allah bai isa ya taɓa hitowa ba kuma. Daga lokacin shi kan shi ya zama kansa bala'i, sai dai ɓoyo. Kun gane maganar? Amma idan aka waye gari aka yi zuga, shikenan sai ita gwamnati ta tura 'yan sanda, ta tura sojoji, shikenan kawai sai a je a yi ta kashin ku. Kun gane maganar? Kaga bai ba, kuma ba ku kashen ba, a kama shi a ɓoye shi, ku kuma a kakkama ku a ci mutuncin ku. To haka ake yi. Li'anna arwahana, me yasa ba za mu ba wanda ya kashe Annabi Muhammadu ba ko da gwamnati ta bashi? Me yasa ba za mu bari ba? Li'anna arwahana, domin rayukan mu gaba ɗaya, wa ummahatina, da ma iyayenmu, wa aba'ana, da uwayenmu mata da iyayenmu maza da matayenmu da mutanen duniya baki ɗaya, fida'un, fansa ne ga Annabi Muhammadu. Shi ga ka'ida da za a ce manzo Allah na raye, duk duniyar musulmai gaba ɗaya a ce ko a taɓa manzan Allah ko a kashe ku, to gaba ɗaya wajibi ne duk duniya ta yadda a kashe ta manzan Allah ya rayu. An fahimci ko wannan bayanin? Ga ƙa'ida in aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka tara duk musulman duniya kaf, da na Saudi Arabia da na ƙasashen Laraba da na ƙasashen America da na ina, duk duniya gaba ɗaya maza da mata, a ce to yanzu ko dai a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a taɓa shi, ko kuma ku yadda ku duk a kashe ku. To abin da an wajibi gare mu shine mu yadda duk a kashe mu gaba ɗaya, a bar manzon Allah ya tsira. Kuma haka sabai suke yin kirari, fidaka abi wa ummi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a fata an gane ko? To wannan shine. Wa qad taqumu al-hukumatu bi ta'dibihim li ta'jilihim qatalahu min duni idhniha, ma'ana min duni idhnihim kenan ko idhnil hukuma, la li dhanbin irtakabuhu. Ga wata magana, Ga ƙa'ida ta shari'a da muke karanta ta musulunci, abinda muka karanto kuma za mu karanta muku shine, idan ainihin wani ya yi gaugawa ya kashe wanda ya kashe wanda ya zagi manzon Allah, sai hukuma ta gane sai ta kama shi. Me yasa kai gaugawa kai kisa? Ban kawo ba. To ita yanzu hukuma tana da dama ta kama shi ta yi mashi horo saboda ya yi gaugawa, ba dan yana da wani laihi da ya yi ba a wurin Allah na kisan wanda ya zagi manzo. Abubuwa ne guda biyu: ya yi laifi wa hukuma, kuma a musulunci laifi ne ka zartar da hukuncin da gwamnati take zartarwa. Kun gane magana? Hukunci da gwamnati take zartarwa, wannan haƙƙin gwamnati ne, kai ka yi laifi ne, kuma hukuma tana damar ta ladautar da kai. Amma kisan arniya ko kuma arne da ya zagi manzon Allah ko wani sun zagi manzon Allah, shi a kashe shi, shi kuma wajibi ne. Yanzu an samu abubuwa guda nawa? Ka aiwatar da wajibi, amma kuma cikin aiwatar da wajibin kuma ka yi kuskure. To wannan kuskuren hukuma in ta ga dama sai ta kama ka, sai ta ce to daga yau kaka ƙara, sai ta yi maka ta'aziri. Me yake da ta'aziri? Ta ga dama ta yi maka jan a tsare ka, a yi maka faɗa, a yi maka faɗa, a yi maka faɗa, a cikar ka sake tashi ka tafi. Kun gane maganar? Yawa, tana iya maka ta jakurce, kar ka ƙara, ka bari mu za mu yi. Idan ne za ta yi, to gobe idan wani ya sake, shikenan sai a kawo mata. Ina fata an gane ko? Wannan ita hukuma tana da wannan, amma ho ba dan wai yayi laihi ba. Za mu karanta wannan in Allah da filla filla jama'a, ƙwarai kuwa. Aka ce thumma taqumul hukumatu bi qatlihi, bi qatli man ta'ammada fi wato fi da'anihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lahiqan. Daga baya ita kuma hukuma idan ta gano mutane suna ɗaukar doka da hannunsu, to sai ta ɗauki mataki na yin na ɗaukar doka da hannunta ita, kuma abun ya bayyana. To duk wanda yake masoyin Allah ne kuma mai bin addini ne, ba ɗan hauragiya ba ɗan ƙwaya ba, ba zai sake ɗaukar doka da hannun shi ba. Bari in sake nanata muku wannan magana. Idan ainihin hukuma ta ɗauki doka da hannunta kuma aka tabbata tana ɗaukar doka da hannunta, to duk wani musulmin da ya ɗauki doka da hannun shi game da kashin wanda ya kashe annabi, to yanzu shi wannan ba musulmin ƙwarai ba ne, kuma ɗan ƙwaya ne kawai. Amma in dai gwamnati ba ta ɗaukar doka da hannunta, to dole al'ummar musulmi su ɗauki doka da hannunsu, amma a bisa me? A bisa tsari, kuma dole a kashe shi. Jama'a kun fahimci maganar nan? Abin da muke so matasan su samu saiti, su samu saiti. Kada ku yadda ku dinga jama kan ku jidali da abin bai kai haka ba. Sai a bi a hankali, a bi a hankali. Akwai suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu ci lokaci akan wannan fage, muna da maganganu da yawa a ciki. Ba a kashe su nan ba, ba rana aka kashe su ba. Haka aka zaɓi wasu mutane, aka zaɓi wani mutum guda, aka ce waye zai je, waye zai je maganin wani? Annabi ya ce waye zai je ya kaso min wani? Sai wani ya ce a sa ni, ni ne zan tafi. Sai ce amma a haɗa da yara guda biyu. Aka bashi yara guda biyu suka raka shi, suka je suka bi a hankali bisa tsari, bisa tsari, sai suka ɗauko kanshi. Ku guji zanga-zanga, mun sha faɗa a wannan masallaci, babu zanga-zanga a musulunci. Kada mutane su je su ja ku waɗanda suke da aƙidu marasa kyau ku yi zanga-zanga. Yawa, a ɓata tara goma bata, menene ake cewa? Yawa. Wa zalika khawfan lintishar balwa inda amatin nasi. Abin da yasa aka ƙayyade wato kisan wani ga hukuma shine dan tsoron kada hayaniya da bala'i ya game al'umma. Wani yana jin haushinka ko yana kishinka ko saboda gaba siyasa ko wani abu makamancin wannan, ya ce kawai ka zagi manzon Allah, sai a tar maka kawai, sai a kashe, sai a ƙone. Amma idan abin ana bin shi a bisa tsari na addinin musulunci, dan shi addinin musulunci ko ni daga ko ni karan kaina dole ina da tsari. Balantana mun kai mu biyu, dole muna da tsari. Balantana mu kai mu uku, dole muna da tsari.
To duk jama'a da suka kai su uku, su huɗu, su biyar, kaga sun jero sun ce za su yi zanga-zanga, to sun kauce ma tsarin Allah da manzon Allah, domin babu abin za su yi sai ɓanna. Radda aka nuno 'yan uwa da suka kashe Debora, Allah saka mu da alkhairi. Daga baya sai aka turo hotuna cewa ana zanga-zanga, za a zo har gidan sarkin musulmi. Ina ganin wani na ga taron na ce to sai ai ɓanna wurin nan. Mai ɗaki na tana ta ce Allah, na ce wallahi sai ai ɓanna wurin nan. Ba a ko bari ba sai da aka kashe mutum. Saboda haka ba a zanga-zanga, tsari ake yi. Ku je ku ne manya-manyan malaman ku su ba ku shawara. Kuna da mutane a cikin ku, ba mu son mu faɗe su, sun san duk da ake tsara abubuwa. Kada ka taɓa wanda bai taɓa manzon Allah ba, amma duk wanda ya taɓa manzon Allah to yi dubara za kai ka aika shi lahira. Tunda gwamnati ba ta yi, in kuma gwamnati ta yi shi ta hutar da mu.
Me na bidiyo coverage a tura wa duniya?
Na'am, yawa ba magana a yi bidiyo kwabar a tura mu duniya. Wannan shi ma matsala ce, ba buƙata, ibada ce. Yadda ka san sallar azhar take baka buƙata kai bidiyo kwabar ka tura, haka kashe wanda ya zagi manzon Allah yake, baka buƙatar bidiyo kwabar ka tura, baka buƙata. Duk irin wani abu ya kamata mu faɗakar da kanmu jama'a. Wannan abu kawai yana ƙara matsala ce kawai wallahi. Allah kiyaye. Abin da yake da kyau shine duk wanda ya zagi manzon Allah to daga ran nan bai sake zaman lahiya, dan ya san yana cikin target, kuma bai da tabbacin cewa matar shi ba ta iya kashe shi. Haka ake so. Dan yanzu idan aka gano wani ya zagi manzon Allah, ana iya gaya matarsa a kira shi, to mijinki ya zagi Annabi Muhammadu, saboda haka ki sai zaki ki kasai, kuma sai ta kasai. Ƙwarai ku sai ta kasai. Kaga kenan daga nan ne za a san cewa lallai yanzu kan taɓa manzon Allah hatsari ne ga kowa. Kaga shikenan mu da ma abin da muke so a gano kenan, a bar muna manzon mu, a bar shi, a daina taɓa shi, namu ne. Yawa mu namu ne, bai ko wallahi bai taɓuwa. Eh, duk wanda ya taɓa shi wallahi sai mun kashe shi, amma ba kashi na hauka da tsari. Yawa kada kai tsammanin ka zagi manzon Allah ya ka shekara 10 ko to kar ka damu, kisa na zuwa kanka in Allah ya da, insha Allah sai ya zo kanka. To wannan shine. Na'am.
Qabla al-khawd.
Wa qabla al-khawd fil mawdu'i, kafin mu ainihin kutsa a cikin wannan magana tamu, da har yanzu mu shiga magana ba. Na ta'arrafu shay'an an al-kufari, za mu dan san su wai su waye kafirai tukun, wa mawqifahum ko wa mawqifin kenan, musan matsayin su tujahana na hanu ma'ashil muslimina. Kafin mu shiga mawdu'in yana da kyau mu dan san su waye kafirai tukun. Duk da dai musulunci ya yi musu adalci ko za mu faɗi adalcin da ai musulunci ya yi musu. Su waye kafirai? Abin da yasa yake da kyau mu dan karanta wannan ayoyi da na Qur'ani da manzon Allah ya zo da su, dan al'ummar musulmi 'yan siyasa waɗanda suna son addinin su amma siyasa suke yi, da manya-manyan 'yan kasuwa da sauran mutane, su san suwaye kafirai, don su san idan za su yi magana akan sha'anin addinin su to su san za su yi magana. Faƙulu ya ayyuhal gayuruna linabiyihim, ya ku masu kishin annabinsu. Ban ji kun ansa ba. Wal gayuruna lidinihim, ya ku masu kishin addinin su. Wal gayuruna ala tarbiyyati auladihim wa zurriyatihim, da masu kishin tarbiyyar 'ya'yansu akan addinin zuriyarsu. Wal gayuruna ala daulatihim almuslimatil mahbuba, da masu kishin daularsu. Ta'alau nasda'u bil haqqi, ku zo mu tsage gaskiya, qabala an yamna'ana al-kuffaru bi musa'adati kullin min mutakaddirina fi aqidatihim qalilil ikhlasi kathiril jahali harisul mali washarafi mimman yuntasabuna ila ilmi. To ku zo mu tsage gaskiya kafin kafirai su hana mu. Wannan kira ne zuwa ga 'yan siyasan mu gaba ɗai, domin al'amarin ya yi shahuwar 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa da sarakuna manya-manya. Kai abin ya fara shahuwa har da manya-manyan malamai.
To ku zo mu faɗi gaskiya tun kafin kafirai su hana mu, tare da ainihin taimakon masu gurɓatatta aƙida, musulmai amma masu gurɓatatta aƙida, masu yawan jahilci, masu mugun kwaɗayin duniya, masu mugun son mulki, daga waɗanda ake danganta ma ilimi amma sun yi kusa ga jahilci, da kuma jahilan ƙadatil musulmi na sufaha, da jahilan jagororin musulmai wawaye. Ku zo mu faɗi gaskiya tun kafin a hana mu. Wannan kalma na ku zo ya ku musulmi mu faɗi gaskiya kafin a hana mu, ba yau aka fasa, aka hana, aka saba hana faɗa gaskiya ba. Don wallahi tallahi ni fi nazari wa fikiri ina ganin in dai al'umman musulmin Najeriya sun ci gaba da yadda suke a haka, musamman shugabanni da sarakuna da 'yan siyasa, to sai an waye gari abin da ake da'awa na yi wa ƙur'ani kwaskwarima to sai an yi shi. In dai an ci gaba a yadda ake haka, to da a wadda kafiran duniya masuniya, yahudiya, nasaraniya take yi na sai an yi kwaskwarima ga ƙur'ani, sai an yi kwaskwarima ga hadisi, sai an ciccire wasu ayoyi, an ciccire wasu hadisai, da a wadda ake yi to sai ta faru in dai al'umma musulmi ba su faɗaka ba a kan sha'anin addininsu. Bari mu je gaba. Kama fu'ila zalika bil anbiya wa rusuli, kama abin da aka aikata ga annabawa da manzanni. Ai an nemi annabawa da manzanni kar su faɗi gaskiya, hatta hadda annabi Muhammadu ai an nema ko kuma an ma hana shi ai, amma bai hannu bane. Wasa'il ulama'i rabbaniyin da kuma malamai. Allah ce wa ka ayyin min nabiyyin ko wa ka'in min nabiyyin qutila ko kuma qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama hanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma istakanu wallahu yuhibbu sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana ma'al وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. الله وكأين أو قراءة وكائن min nabiyyin, a wata ƙira'a min nabi'in, ƙatala a wata ruwaya ƙotila, ma'ahu biyu na kasirun. Allah ya ce da yawa annabi ƙatala wa ƙotila, shi a daɗin sanin ƙira'o'i, ƙatala wa ƙotila, ya yaƙi kuma aka kashe shi. Ma'ahu biyu na kasirun, tare da shi akwai malamai waɗanda aka wa tarbiyya bisa sunna Allah, bisa sunna wannan annabin. Fama wahanu lima asabun fi sabilillahi, abin da ya same su na musiba kashe musu annabi bai ainihin raunana da su ba. Wa ma da'ufu, ba su yi rauni ba, wa matakanu, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu haƙuri. Kaga kenan an yi lokacin da ba ku ba, ba a hana ku magana ba, amma yi lokacin da aka kashe annabawan Allah. Ai a ce bar magana ya fi sauƙi bisa ga a kashe ka ko? To mu a nan in muka yi wasa, al'umman musulmin Najeriya, 'yan siyasa da sarakuna sai sun kai mu baya, an waye gari an hana fassara wasu ayoyin Alkur'ani da za mu karantawa a yanzu. Allah kada ya gwada mana wannan lokacin. Amma waɗanda suka samu kansu an takura masu, an hana su waɗa gaskiya, an ma kashe su. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana, Allah gafarta mana zunubanmu, israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa sunna al kafir. Suka ce Allah ka tabbatar duga dugin mu, wa sunna al qawmil kafir, ka taimake mu akan mutane kafirai. Allah ya ba su ladar duniya da kyakkyawan ladar lahira. Allah na son masu kyautatawa. To bari mu ji suwaye kafirai. Mu zo mu karanta wannan ayoyin kafin a hana mu. Kuma 'yan siyasa, ina kira gare ku don Allah ku daure ku saurari ayoyin nan, cikin ƙur'ani suke.
Qur'anin da aka sauka ma Annabi Muhammad, wanda duk a gidajenku akwai shi, amma na san ba ku haddace wurin ba, kuma ba ku bi ta kan wurin ba. To ya kamata ku san da wannan. Kuma sarakunan gargajiya wanda ba ku yi ilimi ba, kuma ku saurara ku ji wannan ayoyi, ku ji suwaye kafirai. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muru bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Suratu Ali Imrana, aya ta 21 zuwa 22. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah. To dan siyasa da kai sarki da kai malami mai neman shiga ga gwamnati, kaji waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suke kashen annabawan Allah. Ba maganan malami ba, ba magana a hana malami wa'azi ba, a hana shi fassara Qur'ani da ya fassara a ce yayi fassara ta 'yan ta'adda, ba wannan ba. Kashe ku za su yi nan gaba, wallahi sai sun kashe ku. To gashi wa yaqtul nabiyina, suna kashe annabawa bi gairi haƙƙin, ba wani haƙƙi. Sannan me? Wa yaqtul ladina ya'muru bil qisti min nas, kuma suna kashe wa'in suke umarni da adalci daga cikin mutane. Bayan annabawa su waye suke umarni da adalci? Malamai ko? To aikin kafirai su ne su kafirce ma aya Allah, ɗaya kenan, su kashe annabawan Allah, biyu kenan, su kashe malamai masu bin hanya annabawan Allah, uku kenan. Allah ce to kai musu bishara da azamir raɗaɗi. Ulaika alladhina habida a'maluhum, ce su ne ayyukansu suka ɓaci fi dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Fal haqqu alladhi yajibu gaskiyar da ta zama wajibi ala kulli muslimin an yazda bihi wa yazharahu huwa ayyuhal muslimun al uqala huwa ibanatu ma fi hadhihi al ayat al atiya. Gaskiyar da za mu faɗa mu ji ta cikin wannan ayoyin ga sunan zuwa. Na farko Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun da kuka imani, 'yan siyasa da waɗanda suke kai da waɗanda suka samu suka ci dalage suka ba su abin nan ko suka ba su ƙuri'a, da sarakuna waɗanda suke a kai da 'yan galadimomi da suke jira da kuma ainihin 'yan kasuwa manya, to ku saurara daga nan cikin ƙur'ani aya ta 150 cikin Suratu Ali Imrana zuwa ta 150 da ta 149 zuwa ta 150. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun kai imani, in tuti'u allazina kafaru, idan kuka wa kafirai da'a, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan digadiginku, fatan qalibu khasiriyan, ku juya kuna masu asara. Balillahu maulakum, Allah shine majibincinku, wa huwa khairun nasiriyan, kuma shine mafi alherin mai baku nasara a cikin zaɓe, baku nasara a cikin sarauta, baku nasara a cikin harkar kasuwancinku, baku nasara a cikin shiga aljanna da tarbiyyar 'ya'yanku. Amma in dai kuka bi kafirai to sai sun kafartar da ku. Kaga wannan kira daga duk kowane musulmi ko? Amma me yasa na keɓance 'yan siyasa a ciki? Saboda su ne manyanmu, su ne za su iya zuwa su haɗa kai a hana mu faɗar Ƙur'ani, a hana mu faɗar sunna Annabi Muhammadu. Idan mun ƙiya su kama su ɗaure ko su kashe. To kuma za ku kafarta idan ba ku dawo cikin hayyacinku ba. Ai alamar karici ya zo a ce wai an zage manzon Allah kuma an kare wadda ta zage Annabi Muhammadu. Ai alamar kafirci ya fara shiga ai. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Sannan sai Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kunu kai imani. Shikenan magana ta ƙare. Abinda muke nema kenan. Dan siyasa kana da imani? Idan eh. Sarki kana da imani? Idan eh. Babban dan kasuwa kana da imani? Eh. Babban malami da ka fara samun shiga ga gwamnati kana da imani? Eh.
To Allah ya ce in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan da za ka bi wani ɓangare ɓangare ma kawai na waɗanda aka baiwa littafi, Kiristoci da Yahuda, waɗannan abokanku, classmate ɗinku ko, to idan kuka bi su, ba duka ba, wasu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai bayan da kuna da imani, in dai kuka bi su. Wa kaifa takfuruna, amma akwai abin mamaki, ta ya za ku kafurta, wa antum tutula alaikum ayatul lahi, ana karanta muku ayoyin Allah. To billahi la ilaha illa huwa, ayoyin Allah da za a karanta muku ku bijire ma kafirai, ba za ku miƙa kai bori ya hau ba, su ne waɗannan ayoyin, to za a hana. Ta ya za a yi ku kafirta ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, sannan a cikin ku ga manzansa? To sai aka zagi manzan Allah, kuka ce a'a, to ba a kyauta ba da aka kashe wanda ya zagin. Ba haka ake yi ba. Idan ba za ka yi komai ba, to kama bakin ka ga shiru koko. Kuma ya kamata ka yi wani aiki ƙarƙashin ƙasa na kare Annabi Muhammadu, dan billahi la ilaha illa huwa, baka zo duniya ba sai saboda ainihin ka yi addinin Musulunci. Ba ka yin addinin Musulunci babu Annabi Muhammadu. Kuma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, wanda duk yayi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, an shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka imani, dan siyasa kake, sarki kake, babban dan kasuwa kake, babban malami kake da kake fatan ka shiga gwamnati, to ittaqullah, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, hakikanin tsoronsa, wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, sai kuna musulmai. Duk mutumin da ya kuskure ya mutu yana kahiri, ya ja kansa zaman duniyar banza. Ga wata aya a cikin Suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya'a. Ya kun da kai imani, kada ku riki Yahudawa da Kiristoci majibintanku. Ba'dukum awliya'u ba'd, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su majibintan sashe ne. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, fa innahu minhum, to shi mun mara shi a cikin su. Eh, ya zama cikin su, ya zama me? Ya zama arni. Inna Allaha la yahdi al zalimin, Allah baya shirya mutane wanda suke azzalumai ne. Sannan sai Allah ya ce cikin Suratul Ma'ida, Tauba kai, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aba'akum, kada ku riki iyayenku, wa ikhwanakum, da yan uwanku, awliya a majibinta, in istahabbul kufra, idan sun so kafirci, al imani, akan ainihin imani. Ko da uwa da uba idan suka zaɓi kafirci, to kasu zama su ne majibantanka. Amma a nan majibanta ana nihin ba za ka sayan masu ba, ba za ka saye a gare su ba, ba za ku zauna ƙasa guda da su ko gari guda da su ba. A duk ba haka ba. Manzon Allah ya zauna ƙasa guda da kafirai, ya yi hulɗa da kafirai, ya sayan masu, sun sayan mashi. Amma jibantaka da ba da amana da ɓangaren abin da shahi mulki, ka ɗauki kanka ka zarga igiya ka miƙa ma kafiri ka ce kai ne shugabana, to zai koyi hangenka, zai yi hangen ɗinka. Wannan wa Allah ya faɗi, ba a zamfari ba. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kuma sannan ku ɗin kun zama azzalimi, da haka Allah ba zai taɓa shirye da ku ba. Aka ce.